Barka ku da kasancewa tare da ni, ina muku fatan alheri. Ni ne naku na yau da kullum, Media TV. Yau ma ina ɗauke da wani sabon labari. Shahararren mai kuɗin nan ɗan Nijar wanda yake a nan ƙasar Cote d'Ivoire, wanda aka yi sani Alhaji Wahidi Ayuba Bagai, wanda aka yi sani sarkin matasan Arewa, wanda yake taimako da abin hannun shi daga cikin Hausawan da suke a nan ƙasar Cote d'Ivoire, masu kuɗin Hausawa da suke a nan ƙasar Cote d'Ivoire, babu wani ɗan Nijar wanda yake taimako kamar Alhaji Wahidu Ayuba Bagai. Lalle mun sami labarin cewa 'yan uwanmu 'yan Nijar wanda suka tafi gida, waɗanda a ƙasar Benin, waɗanda aka rufe iyaka suka saura a cikin ƙasar Benin, Alhaji Wahidu Ayuba Bagai ya taimaka musu da kuɗi tsaba miliyan 4, waɗanda abincinsu ya ƙare, waɗanda ba su da kuɗin da za su isa gida, ya taimaka musu da kuɗi miliyan 4. Insha Allahu za a kai musu wannan kuɗi a raba musu su. Muna tare da Kumandan Sharif da ya yi magana a gidan radiyon Ja Ustaz da yake a Treichville. Za ku ji mu, ku biyo mu cikin wannan shiri. Idan farko ne ka ziyarci wannan tasha mai albarka Media TV, ka danna mana subscribe, kai sharing, kai like. Mun gode da bibiyar da kuke mana kowane lokaci.
Masha Allah, Commandant Sherif, a cikin wannan shirin namu na zaman tare, to group group da ke sauraron mu, kamar group shirin zaman tare, group Hausa Ivoire, group Radio Jausa, group zaman tare TV, sannan group sarkin matasan Arewa, duka suna sauraron mu daidai lokacin. Zaka ce musu da babban murya.
Ouais, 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 ouais. Parce que, ah, regarde mon cheveu même. Ka gane shi sarki Arewa.
Na'am.
C'est un patron.
Gaskiya.
Je dis, ina magana da babban baki.
Shi ma na daban ne ma zaka ce.
A nan Abidjan.
Na'am.
A tarihin Nan Cote d'Ivoire.
Ka ce ma Cote d'Ivoire. Na'am.
A tarihin 'yan Niger.
Na'am.
Masu zakkuwa su taimaka ma matasa.
Na'am.
Babu iri ne.
Gaskiya.
Mu jiha Adar in muka samu guda uku ko guda biyu irin kawai sarkin matasan Arewa, to an yi gaba.
Gaskiya.
Kaga kokowa da an ka tara. Kaga al'ummar da an ka tara.
Na gani.
To yanzu magana da nake gaya ma, yau da la'asar yasa mataimakin shi sarki ya kire ni. Yace, "Sherifu, ɗan Nijar guda nawa ne a bakin ruwa da na hito ni gansu?" Nice adadin 'yan Nijar wa'anda a bakin ruwa a nawali sahi sun yi mutum 700.
Iko Allah.
Ba da mata da suke samun matsala ba. To sarkin matasan Arewa ya ce to gobe ko jibi zai zo guichet na Amana Transfer. Mutanen nan da suke bakin ruwa, ya ce ya un somme de 4 millions.
Iko Allah.
Un somme de combien? 4 millions.
Miliyan 4.
Li abin da ya basuwa ne zuwa ga wa'annan mutane wa'anda kuɗinsu suka ƙare, wa'anda ba su da lafiya, wa'anda kayansu suka ɓace.
Na'am.
Ka san an kira ni daga gida, ni wani communiqué, ni wani vocal, ni ga musu wannan hanya da ake ci a karɓi kuɗi jika 17, hanyar ba za ta kulle ba.
Gaskiya.
Mutane za a wahalar da su, za su cutu. To kaga yanzu ana nan a zaune.
Iko Allah.
To abin da muke kira duka 'yan Nijar wa'anda suke bakin ruwan nan, wannan taimako da sarkin matasa Abdulwahid yake yi, Allah ya ƙara mai arzikin shi, Allah ya ƙara mai Da 4 millions ɗin nan za su zo wajen su, za a taimaka musu, kuma za a yi abin da duka ya taji.
Amin, amin. Masha Allah.
Akwai wakilai wa'anda ya ce tun da 'yar Cote d'Ivoire ta fara zuwa Nijar, ya ce to zai tura wakili ta gaugawa ya je ya rarraba mu bayan Allah mabukata.
Masha Allah. Masha Allah.
Kawai abun nan.
Kuna sauraron shirin zaman tare bisa Radio Treichville kowace ranar Talata daga bakin ƙarfe 10 na dare. Yanzu haka kuna en direct, muna nan tare har minuit bisa 93.6 masu sauraron mu bisa radio, sannan kuma waɗanda ke cikin group group za ku ji ɗan tsokaci, sannan kuma masu sauraron mu bisa dogon zango, wato ku kama Radio Treichville. Idan kun je kun yi télécharger wannan application bisa Play Store, za ku samu cikakken bayani. Tare da ni na kuna da kullun Ja Ustaz, shugaban Gobira kuma shugaban Arawa. Za mu je mu saurari wannan, mu je mu yi nishaɗi kaɗan mu dawo.
Sojawa, sojawa.